Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ƴan uwana al'ummar jihar Kano, ina taya ku jaje na wannan ibtila'in wannan annoba ta coronavirus, Allah ya ka ƙarshen ta. Sannan kuma a wani fannin gaskiya ina murna da farin ciki da zuwan coronavirus garin Kano. Sai a tsaya a ji menene dalili na na faɗin haka. Dalili na shine, in duk duniya an rasa maganin cutar coronavirus, to lalle kuwa ta zo inda za a samu maganin ta yake. Domin kuwa coronavirus ta yi kuskure zuwan ta Kano. Ku ce ba ina cika baki, abin da ya na ce coronavirus ta yi kuskuren zuwan ta Kano, to ta zo da albarkacin manzan Allah, da izinin Allah ta zo inda ƙarshen ta yake. Ba komai ne kuma ya sa na ce haka ba. Duk duniyan nan gaya min garin da za ka je ka kwanta bacci a garin, wata buƙata ta tashe ka ta dare, za ka ji a garin wani waje sauti ne na karatun Kur'ani yake tashi, wani waje wa'azi ne yake tashi a cikin daren fa, wani wajen kuma salatin manzan Allah ake yi, wani wajen kuma za ku ji zikiri ake yi. In na yi musu, ku je ga garin nan ku gani. To albarkacin waɗannan abubuwa, to ina tunanin ni a nawa yaƙinin albarkacin faɗin Allah da manzan Allah alaihi salatu wasalam da ake yi a garin nan, to insha Allah ina Muhammadawa, ina ahalin zikir, wannan lokacin ku ne ya zo da ku fito don girman Allah, kuna yi ku ƙara yi, ku ne mayaƙa na gaskiya da duk wata annoba da duk wata masifa, ku ne ahalin zikir, ku ne kuma mayaƙa na gaskiya da duk wata cuta. Abin da ya sa na faɗa haka kuwa, sannan kuma Kano ita ce hedikwatar saɓo a yanzu. Abin da ya sa na faɗa haka, duk duniyan nan ba inda hedikwatar masoya manzan Allah suke take da zama in ba a garin Kano ba. Duk duniya ba inda hedikwatar makaranta Alkur'ani suke da zama in ba garin Kano ba. Kuma haka masaɓan ma masu yin saɓo hedikwatarsa a Kano take. Ga wanda ya sa na faɗa haka shine, ita duniyan nan dai Allah ya barta ne kuma ya bar mu yi abin da muka ga dama saboda masu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To hedikwatan masu faɗin nata a kanan suke. To don haka ni wannan dalilin shi yasa nake ganin ƙarshen coronavirus ne zo da izinin Allah. Sannan kuma mutane da suke ta cewa wai wannan cuta wai an ƙirƙiro ta ne, to eh, a bashi an ƙirƙiro ta, to waɗanda suka ƙirƙiro ta su ma gashi nan sun ƙirƙiro ta, sai Allah ya canja ta ta koma annoba kan kowa da kowa. Ko mu ba mu isa da a jarabe mu da annoban ba, ai ko mu ni ina ganin mu muka cancanta ma da ai mana jaraba ta fiye da wannan cuta. Domin kuwa auren namiji da namiji, auren mace da mace, zina, wani ya kwanta da uwarsa, wani da ƙanwarsa, wani da yayarsa, ƙarya, zamba, cin naman ɗan uwanka, duk bai kai da a mana wannan annoba, bai kai bai cancanta a jarabe mu da wannan annoba ba. In ma waɗansu ɗin ne suka ƙirƙiro ta, to gashi nan Allah ya juya ta kowa da kowa ta shafa. To kun ga kuwa laifukanmu ma sa jawo a wannan abu. To amma albarkacin manzo Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya kawo ƙarshen wannan coronavirus. Sannan yana kira ga al'ummar jihar Kano ku bi dokokin da aka sa don wai kare lafiyar ku da kuma gudun kar cuta ta yaɗu. To amma kuma yana kira ga mahukunta, ku yi wa Allah, ku yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku duba wannan lamari. Abin da ya zama na mai amfani wanda al'umma suke buƙatar sa ko da yaushe, su waɗannan mutanen da suke aikin wannan abu ka a dakatar da su, ka a sa su zaman gida. Na farko, ni dai garin Kano garinmu ne, na san ba ruwa ba wuta, kuma shi addini baya yiwuwa sai da ruwa, amma wani zubin ma addinin a iya yin sa ma babu ruwa, akwai taimama. Amma abin da ya zama na sai da shi za a yi addinin, in baka ci ka ƙoshi ba, to mutum da ya ma tunanin addinin zai zo ma. To abin da za a ci Za a dafa, sai da ruwa ake dafa shi. To masu yin sai da ruwan nan, tunda na san garin nan dai babu ruwa, sai da ruwan ake. In gwamnati za ta kawo ruwa, to in kuma a tankuna tankuna za su kawo unguwa unguwa, to in kuma za a bar masu siyarwa da al'umma su yi ci gaba da aikinsu, to a basu su ci gaba, amma da sharaɗi ku dinka ba da tazara tsakaninku da junanku. Haka ko inda ya kamata a sai da abu, kamar wajen da za a ci abu ko wajen da duk abu dai mai amfani, in dai za a ci na ci ne wanda al'umma suna neman sa ko da yaushe, wannan abu ya kamata a ce an ban mutanen da suke yin waɗannan abu, amma su ma da sharaɗi a sa su dinga barin tazara ko kuma a raba musu wannan abun. Kuma ko da yaushe, kullum, ba wai yau ka yi amfani da shi, gobe ka yi amfani da shi, domin shi ma yana ɗaukar datti. In ka yi yau, gobe sai ka cire ka sa wani. Sannan kuma a ba su wannan abar ta abubuwan da za su tattaɓa. Kuma jama'a, in wani ya ɗauki wannan abin ya sa hannunsa, wasu za su fitar da daga ita daga hannun, za su ga hannun sai fari. Ka a daduma abinci don an gano ya fari, a ai yayi fes fes. A'a, in ka murza hannun naka za ka ga wani datti, za ka ga wata fata fata haka tana fita. To wannan datti ne. Sai ka sa sabulu ka wanke hannunka, sai kai mu'amala da abin da kake so ka kai bakinka. Sannan kuma ina kira ga jami'an tsaro, ku yi wa Allah, ku yi Muhammadin Rasulullahi, kada ku yi amfani da wannan dama da aka ba ku. Doka hatta Allah ma muna keta ta wani zubin, kai ma ko da yaushe. To wannan doka da za a sa, na san dole wasu za a samu sun karya wannan doka. To dan Allah a yi amfani da abin da ya dace. Waɗannan da aka turo ku kare su, ku yi musu hukunci akan sun keta da ‘yan uwanku ne talakawa, ba masu kuɗin su suna can ba masu san ana yin waɗannan abun ba, sai dai sun san da abun corona corona, amma su akwai ruwa akwai wuta a wajensu. ‘Yan uwanku za ku musgunawa. Na san wasu za su karya wannan doka. Ku kuma ku yi wa Allah, ku yi Muhammadu Rasulullah, ya jami'an tsaro na kowane ɓangare, na kowane kaki, kuma ku yi abin da ya dace. Kar da garin hukunta wani a yi sanadiyar rayuwarsa, ko kuma a je a nakasta, a je a balle mai wani waje ko wani abu dai da bai dace ba. Don Allah a kiyaye.